Godiya ta tabbata ga Allah, masani kuma ƙwararre, mai ji mai gani, wanda ilimin shi ya kewaye komai da komai, ya san komai kuma ya ƙididdige komai, ya san adadin shi. Babu abin bautawa da gaskiya sai shi, gare shi za a koma a ƙarshen al'amari. Ina godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina tuba gare shi, ina neman gafara shi, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, shine maɗaukaki kuma shine mai girma. Ina shaidawa annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne kuma mai gargaɗi ne shi, mai bishara ga waɗanda suka bi Allah subhanahu wa ta'ala, sannan fitila ce shi mai haske wanda yake haskaka duniya, yake haskata zukatan bayi da abin da ya zo da shi na wahayi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi da iyalan gidan shi ma'abota falala da ɗaukaka a duniya da lahira. Bayan haka, ‘ya'yan uwa, ina yi ma kaina da ku gaba ɗaya wasiya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ina kiran mu gaba ɗaya da cewa mu gaggauta zuwa ga aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Domin kowane bawa akwai ranar da za a tsayar da shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, a mai bincike dangane da abin da ya aikata da kuma abin da ya tattala a wannan rayuwar ta duniya. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata gashi nan a tare a wuri ɗaya na alkhairi, haka kuma za ta ga abin da ta aikata a tare a wuri ɗaya na sharri. Tana zaton cewa, tana fatan a ce ina ma a ce sun yi nisa da tazara mai tsawo tsakaninsu da ayyuka na sharri. Ya bayin Allah, mu sani cewa lallai ɗan adam a wannan rayuwar ta duniya yana rayuwa ne a matakai daban-daban, da yanayi daban-daban, da kuma halaye daban-daban. Baya tabbata akan yanayi guda ɗaya, baya tafiya akan hali guda ɗaya har zuwa ƙarshen rayuwar shi. Allah maɗaukacin sarki ya tsara cewa rayuwar ɗan adam ba ta tabbata a yanayi guda ɗaya. Wani lokaci za ka samu mutum cikin lafiya da ƙoshin lafiya, wani lokaci kuma za ka same shi a kwance a cikin ciwo da rashin lafiya. Wani lokaci za ka same shi cikin farin ciki da jin daɗi, bayan nan kuma wani lokaci sai ka same shi cikin damuwa da ƙunci da baƙin ciki. Wataran za ka same shi a cikin annashawa da walwala, wataran za ka same shi a cikin ƙunci da kuma damuwa. Haka Allah maɗaukacin sarki ya tsara rayuwar ɗan adam za ta rinƙa kasancewa. A yau idan ka gan shi yana dariya, shi ne dai za ka gan shi kuma gobe yana kuka. Wanda ka ga yana kuka yau, gobe kuma shi ne za ka ga yana dariya. Haka Allah maɗaukacin sarki ya tsara rayuwar za ta kasance, haka kuma hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin halittu ta tabbatar. Allah maɗaukacin sarki ya tsara cewa ita wannan rayuwar gaba ɗayanta tana cakuɗe ne, duk wani sauƙi da wani jin daɗi to yana tare, yana cakuɗe da wahala da kuma tsanani. Duk yanda kaga sauƙi, to an cakuɗa shi kuma da tsanani, haka kuma duk inda kaga tsanani, an cakuɗa shi da sauƙi. Haka Allah maɗaukacin sarki ya tsara rayuwar, haka kuma za ta ci gaba da tafiya. Kuma Allah maɗaukacin sarki ba ya yi haka don ya cutar da halittu ba ne, ko don ya tsananta ma halittu. Allah ya yi haka ne saboda wata hikima daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala masu girma, saboda ya tabbatar da hujja akan halittun shi, sannan kuma ya tabbatar da aya wadda take tabbatar da cewa shi kaɗai shine Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi da abokin tarayya. Qul falillahi alhujjatul baligha walau sha'a lahadakum ajma'in. Da haka Allah maɗaukacin sarki haka yake tsara al'amuran, haka kuma al'amuran suke gudana. Babu wanda rayuwar shi za ta tafi a yanayi guda ɗaya ya zama haka ya tafiyar da ita har kuma ya kai ƙarshe ba tare da ya sami kishiyar wannan halin Da wannan yanayin da yake ciki ba. La tahsabanna sururan da'iman abadan man sarrahu zamanun sa'athu azmanu. Kada ka yi zaton cewa za ka yi ta zama har abada a cikin farin ciki da jin daɗi. Duk wanda ya yi farin ciki ya ji daɗi a wani lokaci, to akwai kuma wani lokacin da zai zo zai shiga cikin damuwa da baƙin ciki. Haka Allah ya tsara rayuwar, haka Allah ya tsara halitta. Wa annahu huwa adhaka wa abka, shine wanda yake sa dariya kuma shine wanda yake sa kuka, shine kuma wanda yake a kowane irin al'amari da komai yana da iko akan yayi abin da yake so. Sannan la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba wanda ya isa kuma ya tambaye shi me yasa kai kaza, me yasa baka yi kaza ba, saboda shi shine Allah, shine mahalicci, shine mawadaci, shine mai iko akan kowa, kuma shine mai iko akan komai. Ya ƴan uwa musulmi, mu sani cewa waɗannan canje-canje da muke samu na rayuwa da canje-canjen yanayi na gudanar rayuwarmu, wannan yana daga cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala gare mu. Wannan rahama ce daga Allah ya canza maka daga wani yanayi da kake ciki, ya ɗanɗana maka wani yanayin daban wanda ba shi ka saba ba. Wannan rahama ce da falala daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah maɗaukacin sarki ya so, sai ya maka magani, ya magance maka wani abu wanda zai iya zamar maka matsala a rayuwa ba tare da ka sani ba. Waɗannan fitintunin da matsaloli da ƙuncin rayuwa da za su faɗo maka, Allah yana so ya magance maka wani yanayi da wani hali da za ka samu kanka a ciki ne, saboda yana son ka da rahama. Domin ɗan adam Allah ya ɗabi'antar da shi akan wata ɗabi'a. Duk lokacin da ya zamanto ya samu duk abin da yake so, yana yin duk abin da ya ga dama, duk yanayin da yake so haka rayuwar shi take kasancewa, to wannan zai sabbaba mai girman kai da isa da ta'addanci da rashin bin tsari a rayuwa. Da haka duk wanda ya samu tafiya tana tafiya yadda yake so, to wannan zai yi wahala girman kai da lalacewar zuciya da kuma lalacewar tunani bai shige shi ba. To don haka duk lokacin da ɗan adam ya fara tafiya, idan Allah yana son shi da rahama, sai ya fizge wannan yanayin, sai ya canza mai da wani yanayi wanda zai nuna gajiyawar shi da kasawar shi da ƙasƙantan shi a gaban Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ɗan ɗauki darasi, an magance mai wannan matsalar, sannan sai ya sake dawowa kuma a mai da shi irin halin da yake, a mai da shi irin yanayin da yake. Inda za a bar shi a wancan yanayin guda ɗaya ta tafiya, to da rayuwar shi ba za ta tafi daidai ba, da zai zama yana ɗagawa da nuna isa da zalunci da ta'addanci a bayan ƙasa. Shi yasa Allah ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana ɗagawa, yana nuna isa da jiji da kai, an ra'ahu istaghna, dan ya ga ya samu wadata, ya wadatu, yana samun duk abin da yake so, yayi duk abin da ya ga dama, to sai ɗagawa da isa ta shiga cikin rayuwar shi. To amma idan Allah yana son shi da rahama, wata ran sai Allah ya fusge wannan wadatar, sai Allah ya fusge wannan yanayin da yake nuna isa da shi, sai ya ɗanɗani wani yanayi wanda zai ƙasƙantar da kanshi, ya gane cewa shi ba komai bane, shi ba wani abu bane, sai ya ɗanɗana shi da kanshi ya ji. Daga baya kuma in ya dawo daidai, sai wannan ciwon na isa da jiji da kai sai ya fita daga cikin zuciyar shi. Alama ce ta cewa Allah yana son shi da rahama. Shi yasa Allah madaukakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace waɗanda suka fi ɗanɗana jarabawa a rayuwa su ne annabawa, sannan sai waɗanda suke mafiya kirki, mafiya daraja a cikin mutane, su Allah ya fi jarrabawa, saboda Allah ya fi so ya tsarkake su, ya gyara su, ya tsaftace zukatansu daga duk wani abu wanda zai haifar da ɗagawa da isa da kuma lalacewar zuciya. Da haka wannan yana daga cikin rahamar Allah da kuma hikimar Allah subhanahu wata'ala ga bawa, saboda kada ya halaka, saboda kada ya fada cikin haɗari. Idan Allah ya tsaftace shi, ya gyara zuciyar shi, ya gyara yanayin shi, sai Allah maɗaukacin sarki ya mai da shi zuwa ga matsayi mafi girman matsayi a duniya. Matsayin da ya fi kowane matsayi daraja a duniya shine matsayin ubudiyya. Allah ya sanya ka ka zama bawa ga Allah, ya zama rayuwarka ta kasance ibada ne da bautar Allah subhanahu wata'ala.
Wannan shine ƙololuwar matsayi da Allah yake ba bawa. Allah yana ba bawa wannan matsayin saboda jarrabawa da gwaji da Allah yake yi ma bawa idan ya tsallake. Shi yasa wani lokaci in ya fara shagala, ya fara mantawa da Allah saboda yanayin jin daɗi da walwala, idan Allah ya taɓa shi sai kaga kuma ya koma zuwa ga Allah. Shi zai rinka tashi da daddare yana sallah, yana roƙon Allah, yana tashi da daddare yana karatun Alƙur'ani, saboda yana so Allah ya tsairatar da shi daga wannan jarabawar da ya shiga. An dawo da shi a cikin matakin ubudiyya kenan, bayan da ya yi ma wannan matakin nisa. Da haka duka wannan nau'o'in jarrabawan da musibu, Allah yana so ne ya fusgo ka, ya dawo da kai, ya ɗora ka a wannan matakin. Shi yasa yake maka irin wannan nau'o'in jarabawan. Akwai wanda talauci da rashi shi zai sa shi ya miƙe cikin dare yana kwana yana sallah, yana kwana yana karatun Alƙur'ani, saboda ya samu fita, ya samu warwarewa daga wannan yanayin. Wannan yanayin da jarrabawar da Allah ya mai ita ce ta zama sababin da ya sa Allah ya jawo shi, ya dawo da shi zuwa ga fadar Allah, ya dawo da shi zuwa ga risina da kuma miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, ya gane ba wanda yake yi sai Allah. Wani kuma rashin lafiya ne da ciwo zai sa ya rinka tsayawa gaban Allah yana addu'a, yana roƙon Allah, yana neman yayewar Allah. Wannan jarrabawar ta ciwo sai ta zama ita ce sababin da zai dawo da shi zuwa ga fadar Allah da tsugunnawa da neman agajin Allah subhanahu wata'ala. Da haka jarrabawar da musibin ba wai Allah yana so ya halakar da bawa ba ne, ko kuma Allah yana so kawai ya azabtar da bawa. Allah maɗaukacin sarki yana so ya tsaftace shi ne, ya gyara shi, ya dawo da shi, ya ɗora shi akan hanya ta bauta da kuma risinawa da komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Lallai ya ‘yan uwa musulmi, idan muka fahimci wannan, muka fahimci cewa rayuwar ba ta taɓa tafiya a yadda mu muke so, tana tafiya ne a yadda mahaliccinmu yake so, kuma ba ta taɓa tafiya a tsari ɗaya na jin daɗi tsantsa, sai an cakuɗa ma da wani abu wanda baka so a wannan rayuwar. To abin da ya kamata gare ka, ka tsaya ka mai da hankali a kai, shine ka tsaya ka nemi ya Allah yake so ka gudanar da rayuwarka idan aka jarrabe ka da irin wannan nau'o'in na jarrabawa na abubuwan da baka so a rayuwa. Wannan shine abin da ya kamata ka mai da hankali a kai, ka ga ya Allah yake so ka mu'amalanci jarrabawar, ya Allah yake so ka gudanar da rayuwarka a lokacin jarrabawar. Malamai sun yi bayanai dangane da hanyoyin da ya kamata bawa ya bi a lokacin da Allah ya jarrabe shi da wasu nau'o'i na tsananin rayuwa ko wahala ta rayuwa ko canji na rayuwa, ya ya kamata ya yi. Daga cikin hanyoyi da abubuwan da ake buƙata a shar'ance mutum ya fuskanta a irin wannan yanayin shine abu na farko, ya mai da al'amari zuwa ga Allah, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da duk wata musiba ta same ka, kasancewa daga wurin Allah kake, ita ma musibar daga Allah take, sannan kuma akwai lokacin da zaka koma zuwa ga Allah ya maka hisabi dangane da wannan musibar, ka cinye jarabawa ko baka ci ba, shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan yayi haƙuri dangane da wannan jarrabawar da Allah ya mishi. Sannan kuma abu na uku, ya nemi lada a wurin Allah dangane da wannan jarrabawar, ya yi ji cewa ya yarda da wannan jarrabawar kuma Allah zai ba shi lada akan wannan jarrabawar da aka yi mai. Wannan shine abu na farko da ya kamata mutum ya jefa zuciyar shi a ciki a duk lokacin da wani canji na rayuwa ya faɗo mai, ya sami yanayin da baya so, baya jin daɗin shi a wannan rayuwar ta duniya. Da haka duk lokacin da kake cikin yanayi, wani abu ya faɗo, babban al'amari shine istirja'i da mai da al'amari zuwa ga Allah, sannan haƙuri da jurewa dangane da wannan abin, sannan kuma abu na uku, neman ladan Allah dangane da wannan musibar. Kai iyakar ƙoƙarinka kaga ka amfana da wannan musibar da wannan jarabawar, ka samu lada akan wannan abin da Allah ya jarrabe ka da shi. Wannan shine abu na farko. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce ku yi bishara ga masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Allah ya ce su ne wanda idan wata musiba ta same su, Zaka ji suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce idan aka sami irin waɗannan mutanen, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan su ne wanda za su samu salati na musamman daga wurin Allah. Allah zai rinƙa yi musu salati wa rahma, sannan Allah zai ba su rahama ta musamman daga gare shi. Wa ula'ika humul muhtadun. Sannan sakamako na uku, Allah ya ce waɗannan su ne shiryayyu, wanda suka sami shiriya a duniya, wayanda suka sami shiriya a lahira. Kenan duk wanda musiba ta same shi sai ya zamanto yayi saɓanin waɗannan abubuwan da aka lissafa, alama ce ta cewa ba shiryayye ba ne shi a duniya, sannan kuma ba shiryayye ba ne a ranar alƙiyama. Ba zai sami shiriya a wurin Allah ba a duniya, haka kuma ba zai sami shiriya ba a lahira. Idan musiba ta same shi, ya zamanto raki kawai yake yi da surutu da maganganu da rubuce-rubuce da habaici da duk wani abu wanda ya kamata, wanda bai kamata ya yi ba, a ji shi za a ji yana yi a wurin shi, ba mai da al'amari zuwa ga Allah da neman yarda Allah ba, to wannan su ne ɓatattu, waɗanda suke kishiyoyin waɗannan, waɗanda suka yi wannan kuma su ne shiryayyu, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa. Da haka duk lokacin da wani musiba ta faɗo maka, ko wani canjin yanayi na rayuwa ya faɗo maka, ko wani abu wanda zai zama ya ƙuntata maka a rayuwa ya same ka, to abin da ake buƙata a wurinka shine haƙuri, mai da al'amari zuwa ga Allah, neman ladan Allah subhanahu wata'ala akan wannan abin. Amma daga lokacin da aka ji kana ta surutu, kana ta magana, an ƙuntata mana, an tsananta mana, an yi mana kaza, Allah ya isa da kaza, to wannan ka fita daga wannan jerin, ka shiga wani layi kuma daban cikin ba irin waɗanda Allah maɗaukacin sarki yake magana a kansu a cikin waɗannan ayoyin ba. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa babu wani mutum musulmi wanda yake tusibuhu musiba, wanda wata musiba za ta same shi a wannan rayuwar ta duniya, sannan ya faɗa abin da Allah ya yi umarni da a faɗa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ya Allah ka bani lada a wannan musibar da aka jarrabe ni da shi, ya Allah ka canza min da abin da ya fi wannan musibar alkhairi. Manzo Allah ce babu wanda zai faɗi haka illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, face sai Allah ya canza mai abin da ya fi wannan musibar alkhairi, sai Allah ya kawo mai abin da ya fi wannan halin da yake ciki alkhairi. Ba wanda zai faɗi haka sai ya samu wannan. Wannan alƙawari ne na Allah daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan aka ji shi yana ta surutu, yana ta maganganu, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya rubuta wannan, ya rubuta wannan, ya yi posting ɗin wannan, ya yi posting ɗin wannan, ya saki hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kama wata hanya daban, sai Allah ya bar shi da wannan hanyar, ya je ya kuɓutar da kanshi, ya je ya samar ma kanshi magani, sai ya zama yayi asara biyu babu. Shi musibar bai iya kawar da ita ba da surutun banzan da yake yi, sannan kuma bai samu lada a wurin Allah subhanahu wata'ala ba da wahalar da yake sha ta wannan musibar da ta same shi. Yayi asara kenan guda biyu, ya rasa duniya, sannan kuma ya rasa lahira. Sannan abu na biyu daga cikin hanyoyin da ya kamata bawa ya fuskanci irin wannan yanayi na musiba idan ta same shi, shine bawa ya gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan musibar da bala'i da ya same shi. Ya gode ma Allah ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine hangen cewa musibar ta tsaya a iya nan inda ta same shi din, inda Allah ya ga dama sai ta wuce nan, sai ta nunnunku sama da wannan. Sannan ya gode ma Allah idan ya kalli kuma wani wanda Allah ya jarrabe shi da musibar da ta ninka tashi ta wannan ɓangarorin gaba ɗaya, to ya cancanta ya gode ma Allah a yanayin da musibar ta zo mishi. A wannan yanayi na farko shine musibar ta tsaya a iya nan, bata wuce wannan ba. In Allah ya ga dama sai ya ninka wannan musibar so 100 sama da yanda ta same ka a yanzu. In kuma ya ga dama sai ya ninka ta so 1000 sama da yanda ta same ka a yanzu. Amma ta tsaya a iya wannan da ta same ka, har ka iya ɗauka, har ka iya magana, har ka iya surutu a kai, to ka gode ma Allah da cewa Allah ya jarrabe ka da musibar ma har za ka iya ci gaba da rayuwa da ita a haka. Sannan abu na biyu, sai kuma ka waiwaya ka kalli wanda shi kuma yake cikin musibar da ta ninka taka.
Shi kuma yana nan kuma yana rayuwa a haka. Idan kana musibar cewa baka hau abin hawa bane, a daidai lokacin da wani yana nan yana cikin musibar, yana tunanin ina zai samu takalmin da zai sa ya fita ya tafiya da shi, ba zai iya fita ba, kafar shi ba takalmi. A daidai lokacin da wani shi kuma yana nan yana tunanin ina ma a ce yana da ƙafa da zai iya yin tafiya da ita, saboda ba shi da ƙafafuwan da zai iya yin rayuwa har ya iya miƙewa ya yi tafiya kamar yadda kake tafiya. Da haka sai ka kalli waɗannan ɓangarorin, sai ka gode Allah ya yi maka ni'imar da ba za ka iya biyan Allah subhanahu wa maka ya ce ya kiyaye a lokacin da musiba ta same shi, shine ya rinka addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala addu'a ta alkhairi, ya guji mummunar addu'a a lokacin da musiba ta same shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la tad'u ala anfusikum illa bi khair. Kada ku rinka yi ma kanku munanan addu'a, kada ku rinka yin addu'a mummuna in ba ta alkhairi ba. Manzon Allah ya ce fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, domin mala'iku suna cewa amin amin akan abin da kuke faɗa na addu'a. Zaka iya zuwa ka dace ka yi addu'a, ka yi mummunar addu'a a wannan lokacin, kuma mala'iku su yi amin akan abin da kake faɗa. Allah ya tabbatar da abin da ka roƙa ɗin, sannan kuma ya zama wannan abin bala'i ne a kanka a duniya, ya zama kuma bala'i a kanka a ranar tashin alƙiyama. Ka shiga wata bala'i da ƙuncin rayuwa, ka ce wannan gari namu Allah ya tsine mai, ko wannan ƙasa ta mu tsinanniya Allah ya tsine mata, ko wayannan shugabannin namu Allah ya tsine musu. Zaka ga kuma abin da zai biyo baya idan Allah ya karɓi wannan tsinuwar, idan Allah ya karɓi wannan addu'ar da kai a wannan yanayin, zaka ga abin da zai biyo baya wanda sai ka gwammace halin da kai addu'ar a baya akan halin da zaka samu kanka a ciki a nan gaba. Da haka manzon Allah ya hana mutum ya rinka ma kanshi mummunar addu'a, musamman a lokacin da ya samu kanshi a yanayi na musiba da kuma bala'i na rayuwa. Ana buƙatar mutum ya mai da hankali akan kyakkyawar addu'a da neman mafita a wurin Allah subhanahu wata'ala da neman kyakkyawan yanayi daga Allah subhanahu wata'ala. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya mai da hankali akai ya kula da su a lokacin da ya samu kanshi a cikin yanayi na musiba ko wani bala'i na rayuwa, shine ya tuna cewa mafi girman musiba, mafi girman bala'i da zai samu bawa a rayuwa shine bala'in da zai shafi addinin shi. Da haka duk wani bala'i in dai ba addinin ka ya shafa ba, to wannan abin mai sauƙi ne. Babu wani bala'i wanda ya kai bala'in da zai taɓa addininka, ya shafi addininka da imaninka. Duk bala'in da zaka fuskanta a rayuwa da tsananin da zaka fuskanta a rayuwa, matuƙar musuluncinka na nan daidai, imaninka na nan daidai, to wannan abin mai sauƙi ne. Zaka iya ɗauke shi, zaka iya jure shi, matuƙar addininka yana nan. Da haka duk wani bala'i da zai same ka, sai ka tuna cewa wannan fa bala'in ba addininka ya taɓa ba, ba musuluncinka ya taɓa ba, ba imaninka ya taɓa ba, to wannan sai ya zo maka da sauƙi, sai ya sauƙaƙa maka abin da kake ji na damuwa, ya sauƙaƙa maka abin da kake ji na tsanani. Musiba mafi girma da mutum ya fuskanta a rayuwa a addinin shi shine musibar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya rayu a duniya kuma ya mutu. Mutuwar manzon Allah ita ce mafi girman musiba a addinin musulmi. Wannan kuma ya faru kuma mutum ya iya ɗaukewa, to babu wata musiba da mutum ba zai iya ɗaukewa ba a rayuwa, babu wani tsanani da ba za ka iya ɗaukewa ba a rayuwa, tunda ka iya ɗauke musibar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda daga mutuwar manzon Allah aka rufe ƙofar wahayi, babu wani wahayi da zai sake saukowa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, babu wata annabta da za ta sake tahowa daga wurin Allah. Duka wayannan alkhairan an rufe su da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wanda aka jarrabe shi da irin wannan musibar kuma ya iya ɗaukewa, to ya sani cewa babu wata musiba da ba zai iya ɗaukewa ba a rayuwa. Sannan kuma musiba ta same ka a wani abu na dukiyarka ko jikinka ko rayuwarka, wannan duka mai sauƙi ne, matuƙar musibar ba addininka ta samu ba. Da haka idan musiba ta same ka, idan ka tuna wannan, sai al'amarin ya maka sauƙi, al'amarin ya zo maka a cikin natsuwa, sai ya sauƙaƙe maka bala'i da raɗaɗin da kake ji a rayuwarka. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya tuna shine ya auna cewa A cikin bayin Allah na ƙwarai akwai waɗanda suka kai ƙololuwar daraja a wurin Allah, kuma Allah ya jarrabe su da musibu a rayuwa, Allah ya jarrabe su da ƙuncin rayuwa, Allah ya jarrabe su da takura ta rayuwa ta ɓangarori daban-daban. Annabawan Allah, ka karanta tarihinsu da labaransu, kaga irin rayuwar da suka yi da irin jarrabawoyin da Allah maɗaukacin sarki ya musu, amma kuma suka jure suka yi haƙuri. To kai kuma a wakace da Allah ba zai jarrabe ka da nau'o'in jarrabawa ba, da kai in an taɓa ka komi ƙanƙantar taɓa ka sai dai a jiraki da zage-zage da maganganu da abubuwa iri-iri, kana jin cewa kafu wa'yancan matsayi ne da Allah ba zai taɓa ka ba, da Allah ba zai jarrabe ka ba. Da haka in ka auna cewa akwai irin waɗannan bayin Allah waɗanda Allah ya jarraba su, to sai ka ji kai ma jarraba wanda aka yi ma ta zo maka da sauƙi, ta zo maka raɗaɗin ya ragu a cikin zuciyarka. Da haka da hanyoyi dai da yawa waɗanda malamai suke bayani yadda ake samun fuskantar musiba da jarrabawa ta rayuwa, wadda in mutum ya faɗa a ciki haka ya kamata ya gudanar da rayuwar shi. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya yaye mana bala'o'in da suke damun mu da matsalolin da suke damun mu da kuncin rayuwa. Allah ya ba mu ikon aikata abin da Allah yake so ya yarda a lokacin da muka samu kanmu a cikin jarrabawa da cikin kuncin yanayi. Allah maɗaukacin sarki ya canza mana irin wannan ɗabi'un namu da halaye da kuma irin waɗannan abubuwan na saɓa ma shari'ar Allah a lokacin da jarrabawa ta samu a cikin mutane. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da sauran ƙasashen musulmi lafiya, ya yaye mana wannan yanayi da hali da muke ciki, ya ba mu ikon gyarawa da kuma canzawa. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-alim al-khabir, as-sami' al-basir, أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. أشهد أن لا إله إلا هو إليه المصير. وأحمده أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل الكبير، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل، وبادروا رحمكم الله إلى ما يحبه الله ويرضاه، فكل امرئ موقوف على ما اقترف وجناه، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. عباد الله، اعلموا أن الإنسان في هذه الدنيا يمر بمراحل مختلفة وأحوال متنوعة، لا يثبت على حال، فتارة في صحة وتارة في مرض، ويوما فرح ويوما حزين، فهو في تقلب وتغير مستمر إلى أن تأتيه المنية، إلى أن تباغته المنية. فقد اقتضت حكمة الله عز وجل في كونه أن تمتزج فيه اللذة بالألم، والخير بالشر، والعسر باليسر، وليس ذلك إضرارا لخلقه، وإنما يفعل ذلك لحكمة باهرة وحجة قاهرة وآية ظاهرة. قل فلله الحجة البالغة ولو شاء لهداكم أجمعين. لا تحسبن سرورا دائما أبدا، من سره زمن ساءته أزمان. أيها المسلمون، إن هذه التقلبات والتحولات من رحمة الله عز وجل بكم، فلولا أنه سبحانه يداوي عباده بأدوية المحن والابتلاء لطغوا وبغوا وتجبروا في الأرض. فإن من شيم النفوس إذا حصل لها أمر ونهي وصحة وفراغ وكلمة نافذة من غير زاجر يزجرها تمردت وسعت في الأرض فسادا. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. لكن الله عز وجل إذا أراد بعبده خيرا سقاه دواء من الابتلاء والامتحان على قدر حاله، ويستفرغ منه الأدواء المهلكة، حتى إذا هذبه ونقاه وأهله لأشرف مراتب الدنيا وهي العبودية، ورقاه أرفع ثواب الآخرة وهي الجنة ورؤية وجهه الكريم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بلطفه تنكشف الشدائد، وبالتوكل عليه يندفع كيد كل كائد. أحمده سبحانه وأشكره وأسأله المزيد من فضله وكرمه، فبفضله ولطفه تتواصل النعم وجميع العوائد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله سليل الأماجد، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين أهل المكارم والمحامد، وعلى أصحابه الغر الميامين انعقدت على فضلهم المعاقد، والتابعين ومن تبعهم بإحسان من كل عابد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، إذا تيقن العبد أنه لا بد له من لمواجهة الأزمات والمصائب والشدائد في هذه الحياة، فلا بد له من أن يتأهب لها ويعرف منهج الإسلام في التعامل معها كي لا يرسب في الامتحان. فقد وضع علماء الإسلام منهجا خاصا يستطيع به المؤمن مواجهة الأزمات بإذن الله عز وجل. من أهمها على المصاب أن يسترجع ويصبر ويحتسب لحظة وقوع الصدمة، ثم يركن إلى الله عز وجل رجاء أن يخفف الله عليه ويعوضه على مصابه. يقول الحق جل جلاله: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال الصادق المصدوق عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمره الله: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، إلا أخلف الله له خيرا منها. أخرجه مسلم. وثانيا أن يحمد الله عز وجل على أن ما وقي عنه ما هو أشد من هذا، فلينظر إلى من هو أشد منه في ذلك. ثالثا أن لا يدعو المصاب على نفسه. قال عليه الصلاة والسلام: لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير، فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. رابعا أن يعلم أن أعظم مصائب الدنيا والآخرة المصيبة في الدين، وأيا كانت المصيبة طالما أنها ليست في دينه فهي هينة، لأن المصيبة في الدين هي الخسارة التي لا ربح معها. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.